Ga hanya mafi sauƙi da za ku iya gano wane fraction ne ya fi wani girma. Yanzu muna da fractions guda biyu. So muna so mu san wanne ne daga cikin wannan ya fi girma. Hanya mafi sauƙi shine cross multiplication. Ka fara daga hannunka na hagu, sai ka je sama. Wannan number ita ake cewa numerator. Ka ɗauke ta, sai ka yi multiplying da wannan denominator. Haka, kada ka yi multiplying da wannan. Diagonally haka za ka zo. Sai ka ce uku sau bakwai zai baka 21, sai ka rubuta ta a nan. Sai ka dawo nan. Sai ka ɗauko biyar, ita ma sai ka yi multiplying da 4. Biyar sau huɗu sai baka 20, sai ka rubuta a sama. So tambayar za ka yi wa kanka shine, da 21 da 20, wacce ce ta fi girma? 21 ta fi 20 girma. Don haka fraction ɗin da yake gefen 21 ya fi fraction ɗin da yake gefen 20 girma. So ga abin da za ka sa: greater than. Wannan yana nuna kenan wannan fraction ya fi wannan girma. Idan da wannan fraction ya fi wannan girma, sai ka yi amfani da wannan less than. In kuma iri ɗaya ne, sai ka yi amfani da equal to. So in kun fahimci wannan, bari in baku wani. Idan kana da 1 over 2, cikin box ɗin ina so ku sa min ko dai greater than ko kuma less than ko equal to. Da shi da 3 over 4, ya alaƙa su take? Shin wannan ya fi wannan girma, ko kuma wannan ya fi girma, ko kuma iri ɗaya ne? Sai ku yi amfani da wannan, sai ku saka a nan.